Duk abin da ya fito daga bakinka sai an gindaya masa sharaɗi. Sharaɗin cewa ya dace da maganar Allah da ta manzan Allah, to sai ya zama gaskiya. Amma kawai duk abin da ya fito daga bakinka gaskiya ne, wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya ne Idris, wallahi tallahi ƙarya kake. Duk wanda ya goya ma baya akan wannan aƙidar, wallahi tallahi zai iya kafirta. Shirme da hauka kawai.
Amrul Asi, bari dan yi gewaya. Mazala yana huɗu ba, sai yana rubutawa. Sai ran sahabbai suka ce masa, kai, mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk magana da mazala ke faɗa kana rubuta? Alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta kai saro mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen, sai ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta.
To, wannan manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, duk abin da yake fitowa daga bakinsa gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ci gaba da rubutawa. Duk abin da na faɗa, raina yana ɓace ko raina ba a ɓace yake ba, gaskiya ne, matuƙar na isar da saƙo daga Allah, matuƙar na yi magana game da shari'ar musulunci, matuƙar na yi magana da sunan addini, to gaskiya ne. To wannan manzan Allah kenan. To Dr. Idris ma haka? Dr. Idris shi ma haka yake yanda manzan Allah yake? Me yasa jama'a ba kwa jin tsoron Allah ne? Me yasa jama'a ba kwa jin tsoron Allah? Ya akai tsoron Allah yayi karanci a tsakanin al'umma? Yanzu Dr. Idris shi ma haka yake? Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya fito daga bakinsa gaskiya ne, yanzu Dr. Idris shi ma haka? Wane ne ya yadda da wannan maganar? Wane ne ya yadda a cikin ku da wannan maganar? Wane ne ya bawa Dr. Idris matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Magana tana da hadari fa. Wallahi tallahi duk wanda ya yadda da wannan aqidar, kafirta fa zaka yi. Kafirta zaka yi wallahi. Yanda muke kafirta ƴan Shi'a, haka zaka kafirta. In dai ka yadda cewa Dr. Idris daidai yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar cewa duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah gaskiya ne, to duk abin da ya fito daga bakin Idrisu shi ma gaskiya ne. Wallahi in ka yadda da wannan, arne zaka zama, wallahi ridda zaka yi daga musulunci. Cewa za ku yi duk abin da ya fito daga bakin Idris a auna shi da maganar Allah, a auna shi da sunnar manzon Allah, in ya dace to gaskiya ne, in ya ci karo ba daidai ba ne. Kai Dr. Idris, wace ma kai ma'asumi ne? Wannan irin hauka ne. Yanzu akan wannan zamu zauna mai sati ɗaya ana faɗa? Yanzu wannan magana ƙarara ga ta nan a faranti, ƙarara, babu wani rikitarwa. Yanzu akan wannan za a zauna ana faɗa na sati guda? Yanzu akan wannan za mu tsaya muna faɗa cewa Dr. Idris ɗaya yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar cewa duk abin da ya fito daga bakinsa daidai ne? Yanzu akan wannan ma sai mun yi rigima har yanzu? Yanzu akwai waɗanda ba su gane ba, sai an ja an yi raddi, an mai da martani saboda Allah. Wannan irin son zuciya ne wannan, Dr. Idris? Wannan irin mugun girman kai Allah ya jarrabe ka da shi? Wannan irin taurin kai ne wannan? Wannan irin jahilci ne wannan? Kai gani kake in ka fito ka ce jama'a na yi kuskure, ko maƙiyinka ne ya gaya maka kuskuren naka, me zai hana ka karɓa? Ko maƙiyanka ne, ka ce mu maƙiyanka ne ko mu ne maka hassada, ko maƙiyinka ne wanda yake maka hassada, in ya faɗi gaskiya ba wajibi bane ka karɓa? Shedan bai akwai muna da maƙiyi da ya kai shedan? Allah ta'ala ya ce inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce shedan maƙiyinmu ne, amma da shedan ya faɗi gaskiya manzon Allah bai karɓa ba. Manzon Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Duk yanda mutane suka kai da gaba da kai, duk yanda mutane suka kai ga yi maka hassada, maƙiyanka ne, in suka faɗi magana ta gaskiya, me zai hana ba za ka ɗauka ba? Ai wajibi ne ka ɗauka. Cewa hassada ake min, sun ga na fi su followers, Allah ya ƙara ma followers, Dr. Idris. Allah ya ƙara ma followers ɗin nan da kake alfahari da su.
Allah ya ƙara ma yawan followers ɗin nan naka. Kana jin daɗin followers ɗin nan, kana yawan alfahari da su, kana yawan ambaton su cewa kana da followers. To Allah ya ƙara ma yawan followers, Allah ya ninka ma followers ɗin da kake da su, Allah ya ninka ma su sau 100. Amma me zai hana in kai kuskure aka nuna ma kuskuren, me zai hana ba za ka karɓa ba? Ko maƙiyinka ne ya faɗi wannan maganar, me zai hana ba za ka karɓa ba ka gyara? Wani irin ci baya ne wai mu zo wai muna mai da martani wai Idris daidai yake da manzo Allah ko ba daidai yake da manzo Allah ba? Wani irin hauka ne wannan? Duk abin da ya fito daga bakinsa gaskiya ne? Idris, duk abin da ya fito daga bakinka sai an gindaya masa sharaɗi, sharaɗin cewa ya dace da maganar Allah da ta manzan Allah, to sai ya zama gaskiya. Amma kawai duk abin da ya fito daga bakinka gaskiya ne, wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya ne Idris, wallahi tallahi ƙarya kake. Duk wanda ya goya ma baya akan wannan aƙidar, wallahi tallahi zai iya kafirta. Shirme da hauka kawai, shirme da hauka da rashin hankali. Yanzu ya kamata a ce ku dawo da mu baya irin wannan? Ai wannan dawowa da yanzu akwai ma dawowa da baya da ta kai wannan saboda Allah. Yanzu mu zo za mu yi kokawar mu tabbatar cewa ba ka da siffa cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa abin da ka faɗa sai an sharɗanta masa dacewa da Ƙur'ani da hadisi, ko kuma kawai za a ce duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Wannan irin hauka ne wannan? Ka gyara mana. Kada ka zo ka ce a'a, ai ina nufin abin da na faɗa ya dace da Ƙur'ani da hadisi. To ka gyara, ka ce eh, lafazin da na faɗa na cewa duk abin da na faɗa gaskiya ne, na yi kuskure, ina so in ce duk abin da na faɗa na Ƙur'ani da hadisi gaskiya ne, abin da nake nufi kenan.